Kada ku kuskura ku sha waɗannan turarurrukan, amma zan gaya muku dalili. Saboda haka ku biyo ni a cikin wannan bidiyo. Kuma insha Allahu Rabbi zan gaya muku sirrikan turarurrukan nan da yardar Allah da amincewarsa da kuma asalinsu da ma yadda ake amfani da su. To insha Allahu Rabbi za mu tafi cikin bayaninmu gadan-gadan ba tare da mun ɓata lokaci ba. Da farko dai za mu fara yin magana ne akan turaren Binta 'yar Sudan, domin shi turare ne da aka sani kuma ake amfani da shi, aka san sirrinsa sosai. To a taƙaice dai shi yana da amfanunnuka da yawa, wasu mun yi magana a kansu, wasu kuma wasu malaman sun babbayar da sirrikansu su ma. To a cikin waɗannan bayanai da muka yi akwai da yawa da ba a yi ba, da mu da sauran malamai, waɗanda ba a yi ba ma su suka fi yawa. To yanzu insha Allahu Rabbi za mu ɗan yi magana a kan shi turaren Binta Sudan. Me yasa ake amfani da turaren Binta Sudan? To mafi yawan lokaci ana amfani da turaren Binta Sudan za ku gani a lokutan aure, musamman a wasu ƙasashen ko wasu al'adun za ku ga ana amfani da turaren Binta Sudan. Amfaninsa kuwa a lokacin yin aure, a yi kyauta da turaren Binta Sudan ko kuma a yi hidima da turaren Binta Sudan, shi ne idan aka yi amfani da shi a wajen aure a jikin amarya da ango ko kuma ‘yan taron, yana ƙara sha'awa, musamman dai a ma'auratan. Yana ƙara sha'awa, yana ƙara ƙauna, musamman ma a ce ainihin turaren da aka shafa musu da turaren Binta Sudan ɗin kyautarsa aka ba su. To yana tabbatar da ƙauna da kuma shaƙuwa da sha'awar juna insha Allahu Rabbi. Sai mu je kan amfanin Binta Sudan na biyu a cikin wannan bidiyo, shi ne ana amfani da turaren Binta Sudan a cikin man shafawa ko ruwan wanka ko man gashi domin fata ta yi laushi, ta yi kyau, sannan ta riƙe ƙamshi, ta yi maganin cututtuka da kan iya kama fata ko kuma sukan iya huda fata su shiga cikin jikin ɗan adam. To yanzu sai mu gangara kuma kan sirri na uku na turaren Binta Sudan a cikin wannan bidiyo namu na yau. Shi ne amfanin Binta Sudan a ruhaniyya. Yana amfani da ruhaniyya ta ɓangaren dafa'i na mugun abubuwa irin su mugayen mafarkai, irin su bugewar aljanu ko ciwukan da aljanu ke sawa, sannan kuma yana maganin kamuwa da ciwon mayu ko kuma jifa irin na mayu, sannan yana kawo sa'a, kuma yana kawo jalabi, kuma yana kawo muhibba na ɓangaren jan hankali, sannan yana taimakawa ruhi ya samu ijaba akan addu'o'i. Shi yasa za ku gani da yawa malamai suna amfani da turaren Binta Sudan kuma suna shafa shi a jiki. Kuma za ku ga abin mamaki, a kowane addini malamai da mabiya sun yi amanna da ƙarfi na spiritual na turaren na ruhaniyya kenan na ɓangaren turaren Binta Sudan. Su ma ana amfani da shi da yawa, shi yasa har yanzu ba a ce komai ba, zan ce ba a ce komai ba akan turaren Binta Sudan, domin yana da sirrika bila adadin. To yanzu insha Allahu kai tsaye za mu ƙara tafiya kan turare na gaba, wanda turare na gaba shi ne Black Oud ko kuma a ce Medicos Oud. To wannan Medicos Oud ɗin amfaninsa za mu yi bayani yanzu insha Allahu Rabbi da asalinsa. Shi turaren oud ɗin nan ya bambanta da turaren Binta Sudan, sannan shi ma yana da nasa muhimmanci kuma yana da nashi daraja, musamman a ƙasashen Larabawa da ƙasashen Asia, saboda daga can ma aka faro sa. An samo shi ne kuma ana samun bishiyar da ake cire turaren oud ne a ƙasar Asiya. Ana kiran bishiyar turaren oud Aquilaria ko kuma a ce mata wundi ko kuma a ce mata icen oud ko kuma a ce mata baƙin ice ko kuma a ce mata icen gado. Duka wannan sunaye ana faɗa mata a nahiyoyi daban-daban. Ko kuma a ce masa agar oud. To wannan duka sunayenta ne. Itace ne mai matuƙar daraja da ake samar da shi kuma ake samun ruwansa ko ƙaransa ake amfani da shi. Icen ne yake samar da wani ruwa, ruwan ƙaro mai ƙamshi, tunda aka fara amfani da shi a zaman abun ƙonawa ko icen ƙonawa, ana ciran kuma wannan ruwa nashi A zaman man shafawa ko kuma abu mai danƙo da ake rufe jiki saboda zafi, to aka gane amfaninsa da ƙanshinsa, saboda an yi bincike sosai a kan shi tsawon shekaru da suka shuɗe. Bari kawai mu tafi direct kan amfaninsa. Shi turaren oud ɗin nan turare ne mai ƙamshi kuma mai ƙarfi, yana da ƙarfi kuma turare ne mai sa ɗumi. Amfaninsa yana sa girman daraja, sannan kuma yana sa mutum ya zama mai ƙarfin hali, shi ya sa ake amfani da shi domin yin magunguna ko kuma laƙunƙuna na yin facce ko suna a duniya. Musamman idan mutum zai yi amfani da shi da sirri wanda ya dace da shi domin yin ko magani ko kuma yin wani laƙani ko kuma yin wata addu'a da take da alaƙa da waɗannan ababe da na faɗa da dai wasu abubuwa kuma makamantansu. Amfaninsa na yau da kullum shi ne yana da daɗin ƙamshi kuma yana riƙe gida, yana riƙe kaya, sannan kuma yana riƙe jiki, kuma yana daɗewa. Sai amfaninsa na ruhaniyya, ana amfani da shi ta ɓangaren ruhaniyya domin yin ibada ko kuma yin munajati ko son samun abin nema, kuma shi ma ana amfani da shi a wajen hidimar aure domin an yi imani a kan cewa yana aiki da ruhaniyya don sa natsuwa da kwanciyar hankali. A gaskiya idan turaren Binta Sudan ya fi shahara a matsayin turaren sa'a da bayanan da aka yi na sirrin Binta Sudan, to shi turaren oud ya fi dacewa da mutane da suke son ƙarfin iko da daraja da kima da kuma samun jama'a da kuma sa mutane su samu natsuwa da kai. To a taƙaice dai insha Allahu Rabbi zan tsaya a nan a kan ɓangaren turaren oud. Yanzu sai mu je kan turare na gaba, shi ne turaren za'afaran. To kar in yi nisa ba tare da na sake sanar da ku wannan group namu da muka buɗe na ajin koyar da ilimummuka masu faɗi dangane da ababen da za su shafi rayuwarmu kuma su taimaka mana duniya da lahira, kamar waɗannan ababe da kuka ga an rubuta. Kowanne ɗaya daga ciki karatu ne mai faɗi kuma an buɗe mai aji domin koyar da shi, kuma in Allah ya yarda a nan da wasu ‘'yan ƙananun kwanaki na ƙarshen watan nan za a rufe rijista. Saboda haka duk mai buƙata zai iya yin magana. Karatu ne dai mai faɗi mai kuma zurfi. Sannan kuma a cikin ajin akwai littattafai da ya kamata in ana karatu ku da kanku za ku yi sha'awar ku fanshe shi ko kuma ku karɓe shi domin ku zurfafa a cikin waɗannan karatuttuka da kuka ga kamar mun sa insha Allah. Kuma kar a manta da yi mana liking da subscribing da sharing zuwa ga ‘'yan uwa da abokan arziki. Na gode. Bari mu ɗora da bayaninmu a kan turaren za'afaran. To yanzu za mu tafi kai tsaye kan magana a kan turaren za'afaran. Za'afaran wani irin fure ne mai launin ja ko lemu-lemu haka kamar yadda kuke dai gani. Yana da matuƙar daraja saboda a ƙasashen da suka samu wayewa sosai suna amfani da shi a cikin abinci da kuma magunguna da kuma sarrafa shi a yi turarurruka da shi a siyar a kasuwar duniya. Ciyawar za'afaran tana ɗaya daga cikin ciyawar da ta fi tsada saboda wahalarta da kuma yadda ake shuka ta da kuma yadda ake girbarta. Tana da tsananin wahalar aiki kuma tana da wahalar tsada kuma ba aba ba ce mai auki ko kuma mai yawa. Ciyawar za'afaran da kuma yadda ake sarrafa shi a turaren za'afaran yana da daɗin ƙamshi, kuma haka in aka yi abinci da shi ƙanshin shi na daban ne ba kuma yanayin ƙanshin turarensa ba. Kuma yana samar da natsuwa, yana samar da tabbatuwar gaskiya. Za ka ga mai amfani da za'afaran yana son kamanta gaskiya kuma yana son yin gaskiya kuma yana son a masa gaskiya. Kuma yana sa mutum ya samu hutu da walwala da yaye damuwa da samun cikakkiyar kwanciyar hankali. Sannan a ruhaniyya yana samar da arziki da daraja. Tun zamanin da malamai suka gano sirrinsa kuma suke amfani da shi. Malamai da yawa suna amfani da shi kuma mabiyansu ma suna amfani da shi tunda yana nuni da arziki da daraja. Duk wanda ka ga ya baka kyautar turaren za'afaran ko man za'afaran ko ganyen za'afaran, Ko wani abu da aka haɗa da za'afaran, to yana nuna ma da cewa mutumin nan yana da kyakkyawar zuciya a tattare da kai, sannan kuma mutumin nan yana son ka da arziki. Kuma wannan turare a ruhaniya yana taimakawa mutum domin ya tsaya a sahun gaba a kan lamuransa. Lamari ne, a'a na kuɗi ne, na siyasa ne, na mulki ne, na kasuwanci ne, na jagoranci ne, wannan turare, wannan ciyawa ko turarenta tana da matuƙar amfani gurin amfani a yunƙuro da wannan sirri. Shi yasa mafi yawa ayyuka da ake yi na irin waɗannan ababe da na faɗa, za ku ga da turaren za'afaran ko ciyawar za'afaran a ciki. Sannan kuma shi za'afaran ana amfani da shi a magunguna domin ƙarfafa garkuwar jiki kuma da ƙarfafa tunani, kuma ya bambanta da turaren Binta Sudan da kuma turaren Al'ud, domin ya fi su nuna aiki mai sauƙi kuma cikin nutsuwa kuma cikin yanayin da in ka ga me shi ko wanda aka ma aiki za ka gan shi cikin nutsuwa da hankali da cikakkiyar fasaha da nazari. To ina ga dai a taƙaice zan tsaya da bayani na waɗannan turarurrukan haka, aƙalla ba a ƙasar mun samu turare kala uku. Sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyon na gaba da za mu ƙara kawo muku wasu bayanan da za ku ji daɗinsu kuma ku samu gamsuwa insha Allahu Rabbi.
Da haka nake muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma'assalam.